Shugaban adawan Vladimir Putin, wato shugaban ƙasar Rasha, shugaban adawarsa wanda baya son sa kuma baya ƙaunarsa, wanda duk lokacin da aka tashi zaɓe siyasa shine yake takara da shi da Putin, ya fito ya gargaɗi shugaban ƙasar Rasha, wato Vladimir Putin, ya tabbatar masa da cewa dole ne ya yi ƙoƙari ya kamo shugaban ƙasar Ukraine. Dole ne a cikin 'yan kwanakin nan, cikin daren nan ko kuma cikin 'yan kwanakin nan, duk wannan yaƙe-yaƙen da ake yi da wannan ɓata garuruwan da yake yi, ya dakatar da shi. Lazim ne ya sa ƙarfin mulki da ƙarfin iko ya kamo Zelensky, wato ya kamo shugaban ƙasar Ukraine, ya zo ya hukuntar da shi. Hakan ya biyo baya ne fa saboda ƙasar American ta je ta kamo shugaban ƙasar Venezuela. Shi yasa muke gaya muku cewa ƙasar American kamar ta ɗauki wuƙa ta daɓa wa kanta ne, saboda akwai wasu dokokin da ita da kanta ta sa wa kanta. Ita da kanta ta sa wa duniya kuma ta sa wa kanta, saboda babu yanda za a yi wata ƙasa ta je ta kama shugaban wata ƙasa. Wannan ya zama keta haddin ƙasa da ƙasa. Kuma kowane ƙasa, saboda lilin Majalisar Ɗinkin Duniyar nan, kowane shugaban ƙasa yana martaba wannan dokar. Yau ga ƙasar American dare ɗaya ta je ta kama shugaban ƙasar Venezuela. To a yanzu ba fa wai shugaban ƙasar Rashan ba ne ya fito ce zai yi, a'a, mataimaki, abokin adawansa fa, ba fa irin abokanan adawa irin namu na Najeriya ba, wanda idan ba ma fati ɗaya to Allah ya sa ma 'yan Boko Haram su kashe kowa da kowa, Allah ya sa 'yan kidnapping su yi ƙarfi, wanda idan ya ga ana kashe-kashe ko kuma tashin hankali yayi, shi murna yake yi saboda gobe a zaɓe shi. A'a, wa'annan 'yan adawa ne masu kishin ƙasa, waɗanda ƙasar su ce a ransu, wanda ko da su ne suka ci zaɓe, suka ci shugaban ƙasa, to wannan ƙasar tasu za su yi wa aiki, ba wai irin namu 'yan iska irin na Najeriya ba, wanda kawai in dai ba mu ci ba uban kowa ya mutu, in talaka yana cikin wahala sai dai yayi dariya ya ce ai gwara haka tunda kun ji zaɓen mu. To wannan ɗan adawan ne ya fito yana gargaɗan Putin akan cewa dole ne a cikin daren nan ko kuma a cikin kwana 2n nan, duk yanda za a iya kamo shugaban ƙasar Ukraine, ya daina duk wani yaƙe-yaƙe, ya shiga ya sa ƙarfi ya kawo shi. Ya ce wannan wasan yaran da yake yi ya ƙare daga yau. Jama'a fa ku manta, ku ga irin ragargazan da Putin yake wa ƙasar Rasha, yake wa ƙasar Ukraine. Ragargazan da Putin yake wa ƙasar Ukraine fa, amma ya ɗauke shi ya ce wasan yara ne, an ma raina musu hankali. Ya ce an ɗauke su ma dabbobi, ya ce an ɗauke su ma marasa hankali, ya ce ku sa dokar mu yadda mu rattaba hannu mu bi ku akan dokar, yau kuma dare ɗaya ku karya kuma ku ce mu dole sai mun bi. Ai uban kuturu ma yi kaɗan balle na makaho. To wannan fa, wannan abin da yake gargaɗan Vladimir Putin, shugaban ƙasar Rasha kenan, a yanzu yanzu na cikin daren nan. To kuma za mu ga abin da shi ma Putin zai yi a cikin 'yan kwanakin nan. Jama'a, American fa ta daba kanta wuta wuka ne fa. Akwai ƙasashe da yawa yanzu, magana su Taiwan, magana sauran ƙasashe su ina da ina, wannan ƙasashen. To yanzu yanda kuka ƙasar American ta haka za a yi, sai dai duniya ta rikice kawai. Saboda haka yaƙin Ukraine ma na iya canzawa. Shugaban ƙasar Ukraine, yanda aka kamo na Venezuela haka za a kamo shi. Daman yana ɗan bin su ne a hankali. To tunda yanzu sun fito a asalin su, to shi ma Putin zai fito a asalinsa. Saboda haka jama'a, yanzu aka fara game ɗin. Ubangiji Allah kawo. Wai me yake faruwa ne a ƙasar mamaya? Me yake faruwa ne a ƙasar Yahudawa? Babu yaƙi. Jamhuriyar Musulunci bata kai musu yaƙi ba. Mutanen Gaza ba su kai musu yaƙi ba. Dakarunmu na Yemen ba su kai musu farmaki ba. Amma kwatsam tsakanin jiya da yau aka hango dubun dubatan jama'a daga ƙasar mamaya suna gudun hijira, suna ficewa, suna barin ƙasar mamaya. Aka hango Yahudawa suna ficewa, wace ficewar ta wuce tunanin mai tunani. Suna ɗaukan jakukunansu, suna cika jirage, suna ficewa daga ƙasar mamaya, wasu ta jirgin sama, wasu kuma suna shiga ƙasashen Larabawan da suke da dangantaka tare da su, suna tsallakawa Jordan, wasu Masar, wasu suna wucewa wasu guraren daban. Abin da yake faruwa yanzu a ƙasar mamaya kenan. Me yake faruwa? Hakan ya biyo baya ne a inda wasu jaridu suka fito suka tabbatar wa duniya cewa akwai yiwuwar a cikin 'yan kwanakin nan, tsakanin yau da gobe ko cikin satin nan ko cikin satin nan dai, cikin satin nan, akwai yiwuwar cewa ƙasar mamaya tana da niyyar kai wa Jamhuriyar Musulunci hari da tare da sa hannun ƙasar Amerika. To saboda ba su san abin da kuma ita ƙasar a Jamhuriyar Musuluncin take target ɗinsu ba, wato ba san abin da zai biyo baya ba, shi yasa aka hango dubun dubatan 'yan ƙasar mamaya suna ficewa a cikin ƙasar mamaya kenan.
A yanzu haka abin da yake ta faruwa kenan a duniya. Ƙasar mamaya babu wani tashin hankali a yanzu, babu komai, amma a cikin tsakanin jiya da yau an hango sai ficewa suke, suna ɗaukan jakankunansu, suna ɗaukan yaransu, suna ɗaukan dukiyoyinsu, suna ficewa, suna barin ƙasar mamaya. Jama'a, me yake niyyar faruwa ne? Wannan abin da yake faruwa a ƙasar mamaya shi ya nuna cewa suna target ɗin kai wa Jamhuriyar Musulunci mummunan hari, wanda kuma idan sun kai musu, ba su san kuma ita wata irin mummunan hari za su kawo musu ba. Wallahi jama'a, sai sun kai fa. Babu fa yanda za a yi su bar Jamhuriyar Musulunci, ƙasar Iran ta zauna a Middle East fa suna ji suna gani, musamman yanda suka jarraba Venezuela nan. Dole yanzu hankalinsu zai iya dawowa kan Jamhuriyar Musulunci, musamman dan wannan harzikin da wannan 'yan zanga-zangan da suka tada na cikin Jamhuriyar Musulunci, wanda suke tunanin cewa shi zai sa Jamhuriyar Musulunci su ta ɗauke hankalinta daga kansu, su kuma daga nan su farmake ta. Amma tabbas tabbas akwai abin da yake niyyar faruwa a nan Middle East, sai dai mu ci gaba da addu'a, saboda sun shirya target ɗinsu kuma suna ganin target ɗinsu zai tafi daidai, kuma bi izinin lahi idan za su tafi kowace ƙasa su ci nasara. Su dai sun san cewa to lokacin da suka ce za su taɓa ƙasar da suke ganin cewa ita ce barazana yanzu a duniya a tattare da su, ita ce za ta tsaya musu a makogaro, to daga wannan lokacin suke tunanin cewa idan ba yunkurawa suka yi suka gwada ba, suka kai ta ƙasa ba fa, to ba za fa su kwanta su yi bacci ba. Kuma gashi a dab da lokacin da 'yan ƙasar mamaya ɗin suke gudun hijira ɗin, a daidai wannan lokacin a tsakanin yau da gobe Netanyahu ya fito ya sanar da cewa za su yi atisayen ɗin sojojinsu da kuma makamansu. Kun ga already suna shirye-shiryen afka mata, ko kuma suna shirye-shiryen yadda za su tunkari farmakin, duk da dai mun sani cewa ƙasar mamaya ba ita za ta kai ba, ƙasar American ce za ta kai. Saboda haka yan uwa, a dage da addu'a. Wallahi wannan 2026 din sai abin da muka gani, sai abin da muka gani. Sai dai mu ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya tabbatar da gaskiya, ya kaskantar da ƙarya, kuma ya wulakantar da ita. Mu mun tabbatar da cewa in ba mu yi sa'a ba, a cikin 2026 ɗin nan Mahadi zai bayyana. Amma muddin idan za su taɓa wasu ƙasashe su ci nasara, to idan ku suka taɓa wannan ƙasar fa, sai fa abin da Allah ya. Duk da irin mummunan shirin da suka yi, duk da irin yadda Jamhuriyar Musulunci take da sa ido, amma idan suka fito da wani abun, ita kanta abin sai ya bata mamaki. Su ma, ita ma kuma idan ta fito da wani abun, su kansu abin sai ya ba su mamaki. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Wallahi akwai aiki, akwai aiki a cikin 'yan kwanakin nan, sai dai a ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah. A daidai lokacin da suke tsananta yiwuwar su kai wa Jamhuriyar Musulunci hari a cikin 'yan kwanakin nan ko cikin daren nan, a daidai wannan lokacin a yanzu yanzun nan kuma cikin daren nan aka hango Jamhuriyar Musulunci tana gwadin wasu sabbin missile missile a wasu birane na kudancin Jamhuriyar Musulunci ta Iran a cikin daren nan kenan. Wato jama'a, idan dai kuka ga Jamhuriyar Musulunci kuma aka ga Jamhuriyar Musulunci tana ta fitar da makamanta ɓangare ɓangare, tana ta readying jiragenta, wato missile missile ɗinta, tana readying su, tana gwadin wasu, kuma tana fitar da wasu, wato tana jiran ko ta kwana a cikin daren nan. A daidai lokacin da ƙasar mamaya ta tabbatar da cewa dole ne fa sai sun kai wa Jamhuriyar Musulunci hari, harin da bata taɓa tunanin za su kai mata ba. Dole ne wanda ana tunanin cewa za su iya kai mata tsakanin cikin daren nan ko kuma yau ko kuma dai a dai cikin satin nan. Kwatsam kawai sai aka hangi Jamhuriyar Musulunci tana gwadin dubunnan missile missile, ba fa wai ta yi gwadin ɗaya biyu ba, kawai gwadin su take yi ta kowane ɓangare, wato tana jiran ko ta kwana kenan, da kuma fitar da dubunnan kowane missile da seta shi akan ready duk inda take so ta kai hari, kama daga ƙasar mamayan ne, kama daga kan base base ɗin ƙasashen American da yake cikin yankin Middle East ne, duk dai wani shiri da ake buƙata a yi a yanzu haka Jamhuriyar Musulunci a shirye take ta yi shi, saboda ta shirya komai, kuma sannan ta tabbatar da cewa wannan missile ɗin da ta fara gwada-gwadin shi ba wai tana barazana a kowace ƙasa ba ne, kawai tana gwada ingancin shi ne. Fitarsa kaɗai, fitarsa kaɗai, wallahi al'azim, shi kanshi tashin hankali ne, saboda yanda ka san walƙiya haka yake fita. Saboda haka Allah ya ɗaukaka Musulunci, Allah ya kare Jamhuriyar Musulunci, ƙasar da a yanzu ake tunanin cewa kafin nan kan 10 ga wata ko 15 ga wata, a lissafinsu, a tunaninsu, to dole ne za su kai wannan farmakin. To amma a yanzu duk wani abin da suke tunanin cewa za su ɗauke hankalin duniya a kai su farmaki wani gurin, to sun riga sun yi shi fa. To ita kuma Jamhuriyar Musulunci idanunta sun fi 10 ko kuma 9, kuma kowanne ta ajiye shi akan inda zai yi mata aiki ne. Kowane idanta ta ajiye shi akan inda zai yi mata aiki ne. Don wayancan 'yan zanga-zangan Ba za su ɗauke wa Jamhuriyar Musulunci daga irin target ɗin da take ba, da kuma daga irin zargin da take, da kuma daga irin hanyoyin da take ganin za a far mata. Kowane idanta yana aiki akan inda ta ajiye shi ne. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a, akwai aiki. Dan Allah ku tsaya mai nazari, nazari na fahimta kuma na kwanciyar hankali. Jama'a, shugaban ƙasa ne a lokacin da ya tabbatar da cewa ya taru wata babbar ƙasa da yaƙi. A lokacin da ya tabbatar da cewa ya zauna da sojojinsa, ya zauna da 'yan sandansa, ya zauna da duk wasu matakai na ƙasarsa, wanda ya tabbatar musu da cewa su tashi tsaye wajen taimakar ƙasarsu da kuma tsayawa ƙasarsu. A daidai wannan lokacin wannan abokiyar gabar tasu ta shigo cikin babban birnin, ta tsallake duk wannan manya-manyan sojojin da wannan manya-manyan makaman da aka tara, wanda yake tunkaran yake tunanin cewa ko za a ci shi da yaƙi, to ko shi ma sai yayi gayya, wanda dukkanmu nan bamu taɓa tunanin cewa za a ci shi da yaƙi ba. Aka zo salin alin aka ɗauke wannan shugaban ƙasan, aka tafi da shi. Sojojin wata ƙasa su shigo cikin gidan bila ciki, su tsallake duk sauran garuruwan nan, su tsallake su shiga babban birnin, a babban birnin ma su shiga cikin Aso Rock, cikin gidan shugaban ƙasa, su ɗauke shugaban ƙasar shi shi kaɗai, ba tare da an mutu ba, ba tare da komai ba, ba tare da komai ba. Sai bayan an sace shi kawai sai a hango sojojinsa sun zo da bindigogi suna cewa ba su yadda ba. Sai a hango wata mace ta fito tana cewa dole American ta da mana da shugaban ƙasar mu, dole ba za mu yadda da cin hanci waye da waye ba, ba mu yadda ba. Sojojin su fito suna bugan ƙirji. Wai kuma wai har ka ga wasu 'yan midiyan wai ba sa jin ma kunyar yaɗa wannan labaran, wai har su dinga cewa ai ga sojojin Venezuela nan sun fito suna cewa ba su yadda ba, ba su yadda ba. Ya kamata ku dinga amfani da hankalinku mana. Ya za a yi a shigo duk da mutumin nan ya yi shiri, kuma kun yi shiri, ba irin makaman da ba shi da, amma yau ba a kashe soja ɗaya ba, ba a kashe sojan da ya fi 1,000 ko 2,000 ko 3,000 ba, ba a tayar da gidaje na civilian ba, ba a tayar da 'yan sa kai ba. Kawai sai wayan gari muka yi muka ji an ce an zo an ɗauke shugaban ƙasa, kuma har wani soja daga wannan ƙasar ko kuma wata mata wadda ake ganin cewa ita mataimakiyar shugaban ƙasa ce har ta fito tana kura da ƙasar America. Wai kuma kai har ka yadda cewa ai suna nan suna ƙoƙarin dawowa, suna nan sun dake akan ƙasar su, za su gada ƙasar ku. Ya kamata ku gane cewa ku dinga amfani da hankalinku mana. Idan ba su ba da ƙofa ba, za a zo a sace shi? Idan ba da sa bakin su ba za a, wallahi idan ba da sa bakin su ba, ita kanta a yanzu haka wallahi azum ba ta san inda kanta yake ba. Su sojojin ma su kansu ba san inda hankalin su yake ba, in dai ba da sa hannun su ba, in dai ba da sa hannun su ba. Amma kawai ku zo ku yi shiru, ku zo ku dinga cewa ai ga su nan sun fito zanga-zanga, ai ga sojojin nan yanzu sun yi tsaye, ai sun ce za su kai farmaki, ai su ma ba su isa ba, wai mataimake shugaban ƙasar ta ce American ba ta ta juya su ba, ƙasar su juyawa kuma na nawa? Yaudara kuma na nawa? Ku ne kuka ci amanar ƙasar ku, kuka ci amanar ƴan ƙasar ku, kuka ci amanar zakin shugaban ƙasar, wanda ko mutuwa yayi, na rantse da Allah tarihi ba zai taɓa manta da shi ba, tarihi ba zai taɓa manta da shi ba. Amma wai har ka ji ana fitowa ana cewa ai ga mataimakiyar shugaban ƙasan, ga sojojin duk suna ina, ka zo aka ɗauke shi. Shugaban ƙasa fa, kafin a kai shi soja dubu nawa ne suke gadin shi? Janar janar da manjo manjo da colonel da waye da waye, manya manyan sojoji dubu nawa ne? Dubu nawa ne zai shirya wa kansa? Kai kana ganin wannan kasan da cewa ba wai ƙarfin American bane, kuma ba wai ba ƙarfinta bane, kuma ba makamanta bane, ba kominta bane. Akwai setup a ciki, wanda akwai setup kuma na cin amana. Ya kamata mu dinga ankarewa. Ni yanzu wallahi duk abin da zan gani ya fito a cikin Venezuela, musamman akan sojojin nan nasu, wallahi al'azim sai dai kawai in kalla in wuce, saboda aikin gama ya riga ya gama. Aikin gama ya riga ya gama. Kun ci amanar mu, kun ci amanar ƙasanku, kun ci amanar ƙasashen da suka yi ta wahala a kanku suna ɓata lokacinsu. Ƙasashen da suka dinga gaya muku ga yanda za ku yi, ga yanda za ku yi, ashe ana gaya muku, ko kuma kuna zuwa kuna gaya wa American ne. Tamkar muna baku ne, kuna zuwa kuna kifewa a wajen maƙiyarmu. Ai wannan abin ya wuce ma tunanin mai tunani. Saboda haka kuma kun biyo sahun Libya, kun biyo sahun Syria, kun biyo sahun dukkan ƙasashen da suka munafurci kansu, sai ku jira ku ga abin da zai biyo baya. Ubangiji dai Allah ya kawo muku mai zuciya kamar wannan shugaban ƙasan wanda aka ɗauke shi. Saboda haka maganar wani farfaganda, wani ba za mu yadda ba, wani ba za mu yi kaza kaza ba, duka sai abin da American ta tsara muku shi za ku yi. Amma dai ku jira kuma murtanin da ƙasashen da kuka ci amanar su suka yadda da ku, kuka ci amanar ku, kuka jawo su, kuka ci amanar su, don wannan cin amana ne. Saboda haka Wato jama'a, mutanen nan sun rantse da Allah, a yanzu babu inda suka dosa, ba inda suka nafa irin Jamhuriyar Musulunci. Jama'a, a yanzu haka magana nake muku fa, garuruwa da manya-manyan birane a cikin Jamhuriyar Musulunci suna nan suna ta harbuwa da zanga-zanga. Wasu suna zanga-zangar cewa dole sai an ba su ‘yanci, kuma dole ne sai an canja musu tsarin shari'a, tsarin mulkin su, kuma dole ne sai an ba su dama sun yi hudda da dukkan Turawa, wato waɗanda ƙasar mamaya take ɗaukar nauyinsu. Yanzu dai wa'annan kuna kallon su. 'Yan zanga-zangan da aka ɗauki nauyinsu ne wajen hargitsa Jamhuriyar Musulunci domin makiya su samu damar su zo su ci ta da yaƙi. Kuma fa idan suka kawo harin nan fa, na rantse da Allah, babu ruwansu da wa'annan masu zanga-zangan, kashe su za su yi. Babu ruwansu. Yau idan har za su samu nasarar da za su harbo makami ɗaya dira a cikin Jamhuriyar Musulunci, wallahi ba ruwansu da wannan 'yan zanga-zanga. Shi yasa a ko da yaushe, na rantse da Allah, akwai masu kwakwalwar kifi a ko da yaushe. Yau duk duniya babu ƙasar da ake ganin ta tsaya wa Turawan nan a wuya, ta tsaya Yahudawan nan a wuya saboda irin zaluncin da suke yi, ta tsaya wa Musulunci a wuya saboda irin zaluncin da suke yi. Yau ga wasu nan, su ba su san cewa yau idan aka ce babu Jamhuriyar Musulunci, su ma babu su ba. Yau ba san cewa idan suka yi sake Turawa suka shigo wannan ƙasar ba, su kansu ba za su tsira ba, tunda an musu ɗaya, an musu farko. Yau ga su nan wai su suke zanga-zangar cewa dole sai an canza tsarin mulkin Jamhuriyar Musulunci. Yanzu fa gaba biranen, sauran birane abin da yake faruwa kenan. Amma abin da yake bani mamaki kuma yake burge ni, akwai sauran biranen da sun fi waɗanda suke wannan zanga-zanga, su kuma suna nan suna goyon bayan cewa dole ne, suna goyon bayan irin tsarin da shugaban ƙasar su yake, wato irin tsarin mulkin Jamhuriyar Musulunci, kuma suna ba sojojin ƙarfi. Kai, akwai ma inda ga waɗanda ba sa so, ga waɗanda suke so, kuma waɗanda suke son tsarin shugaban ƙasar suna roƙon gwamnatin dan Allah ta janye, ta bar su da 'yan zanga-zangan kawai. Ita kuma gwamnatin ta dake, na farko bata hana 'yan zanga-zangan ba, kuma na biyu kuma ta hana masu son tsarin shugaban ƙasar, wato tsarin mulkin siyasar Jamhuriyar Musulunci, masu son gwamnatin ƙasar, bata bar su sun je sun farmaki waɗanda ba sa son ƙasar ba. An bar su kawai suna ƙone-ƙone ana kallon su. Kai ka san idan ba adilar ƙasa ba, duk duniya a yanzu, a yanda Jamhuriyar Musulunci take a hannun gaba, take a idan makiya, na rantse da girman Allah duka buɗe musu wuta za ta yi. Amma saboda me? Ba su gane ba ne, kuma ana so a nuna duniya cewa ga asalin dalilin da ya sa, wato su suna shirya abin ne kuma suna ƙara tona kansu asiri ne. 'Yan zanga-zanga nan ba za a bar su ba, dole sai an ɗauki mataki a kansa, amma so ake a nuna duniya cewa ga manufar da ake so a yi ga Jamhuriyar Musulunci. Jama'a, kuma ga wa'annan su kuma da kuke gani na wasu garuruwan ne wanda suka fito, su kuma ba abin da suke kira in ban da cewa mutuwa ga ƙasar mamaya, mutuwa ga Amerika. Inda suke gargaɗar ƙasarsu cewa suna shirye su ba da ransu, su ba da jininsu, su ba da hankalinsu akan ƙasarsu kuma akan addinin musuluncinsu. Kuma suke gargaɗar gwamnatin cewa in ta yi ƙoƙari ta kai harin ma tun kafin a kawo mata, kuma suna goyon bayanta. Abinda sauran biranen su kuma suke zanga-zanga kenan, kuma suna goyon bayan gwamnatin. To fa so aka yi a hargitsa ƙasar gabaki ɗaya haka, sannan kuma sai a shiga ƙasar. Idan an shiga kuma sai a tarwatsa. Kuma idan aka shigo, ku masu son a tarwatsa ƙasar, wato a canza tsarin mulkin, idan fa an canza tsarin mulkin, ku ba daɗin mulkin za ku yi ba. Wallahi in son samun ƙasar America ne da kuma son samun ƙasar Yahudu, wallahi ko kiyashin Jamhuriyar Musulunci wallahi ba zai tsira ba, saboda su annoba ne a gurinsu. Ko kiyashi ba za su bashi ba, barantana ma kai da ma suka yadda da kai, kake ganin cewa idan an ci mulkin ai za a dawo da tsohon shugaban ƙasar mu, ai za a ba mu huriya, za a ba mu wai. Kai din, ku din kanku barazana ne a tattare da su, saboda sun karanta sun gani, sun san cewa ita ce ƙarshen su. Saboda haka ba su ki ba su ce a shafe ta gabaki ɗaya, zamto babu wani ɗan adam. Amma yau abun mamaki, wai wasu daga cikin ƙasashen ne, wai 'yan ƙasar wai su ne suke zanga-zanga. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ganar da mu. Dole sai an yi ta haƙuri. Wallahi in dai za a samu masu dattin ƙwaƙwalwa a irin Jamhuriyar Musulunci, to mu kuma ina ga mu wanda kullun yi muke ana warwarewa. Bayan kamun da ƙasar America ta yi wa shugaban ƙasar, wato Venezuela, wato Nicolas Maduro, to a yau kuma gashi nan ta ɗauke shi ta kai shi kotun da za a yanke masa hukunci akan cewa tana zarginsa da safaran ƙwayoyi. Wannan dai shine tsohon shugaban ƙasa, ko ce har yanzu shine shugaban ƙasar Venezuela, wanda ƙasar America ta kama shi a shekaran jiya da daddare, ko kuma ce jiya da daddare, To a yanzu haka daga kai shi ƙasar America, gashi nan an fito da shi, za a je a fara gurfanar da shi a kotu wajen cewa za a fara yanke masa wajen zarginsa, wato za a yi masa shari'a akan zarginsa da ake da fataucin ƙwayoyi. Dama sun ce tsohon ɗan tallan ƙwayoyi ne a yanda dai suka faɗa. Sannan kuma sun ce akwai case case a kansa sama da dama, wanda wannan shine na farko. A ƙarshe dai ina tunanin cewa ƙasar America za ta yanke masa hukuncin kisa ne ko kuma ta kai shi prison life, wato har abada kenan in har ya yiwu, saboda dai sun ce yanzu za su fara yi masa hukunci na farko kafin sauran. Sannan idan aka yanke masa hukunci, sannan kuma sai a kawo sauran laifuffukansa da suke zarginsa da shi, wanda sun ce yana da dama a ciki, dan dai na manta yawan su ne, ɗazu na riƙe. To amma sun ce kowane ɗaya sai sun masa shari'a. Kun ga kuwa idan za su ce za su haɗa shari'o'in gabaki ɗaya, ƙarshe dai su yanke masa hukuncin kisa ko kuma su yi masa ɗaurin rai da rai a gidan prison kenan. Saboda haka fa wannan shine zaluncin America. Bayan kamun da aka mai, kuna kallon sa, gashi nan za a yi kotu da shi, a je a fara yi masa zaman shari'a kenan. Saboda haka Allah ya sa.